Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. Zan yi ɗan jawabi akan tahqiqi. Abin nan musulunci wai ba zato ne ba, ba tatsuniya ne ba. Abu ne wanda yake an bayyana shi kuma za ka gan shi kamar yadda kake ganin sauran halittoci wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya bayyana. Ya ce har ma kanka kai ma ka san kanka yadda kake. To gaskiya mun mai da addinin musulunci zato, tatsuniya. Akan wannan kalma wadda ake kira, wadda ake bayyanawa addu'a. To ni abin da nake cewa zan ba ku shawara. Yanzu a wannan zamani, in kana so ka fahimci addini, to kada ka ɗauki, za mu ce dungunsa. Wato kada ka ɗauki cikakke, komi ne an tsaga shi, an bayyana shi, tafsilin ne. To in kana son addu'a, ɗauki littafin da aka ba da bayanin addu'a ka karanta. In kana son sallah, ka ɗauki littafin da aka ɗauki akan sallah. Amma sallah wacce? Akwai nafila iri-iri da lokacinsu, da lokutansu. Akwai azahar, la'asar, magariba, isha'i, fajar da juma'a. Ka ɗauki littafin da aka yi magana a kansu sai ka karanta. Amma yanzu mu bar wannan na ɗaukar littafi kamar ce ka ɗauki Muwaɗɗa Malik. Me aka bayyana? Abubuwa da yawa aka bayyana. To wannan ba shine ba yanzu, mu bar wannan neman ilimin. Misali, akwai littafi wajen shafi ɗari nawa. Akwai littafi na, ya sunan shi, Jauzi akan ɗaga hannu. Kusan ko shafi nawa ne? 243 ko 200 da wani abu. Magana ake kawai akan ɗaga hannu. To shine ilimi yanzu. Amma in ka karanta Zadul Ma'ad, bai ba da bayani sosai ba. So mu bi sannu da yaran nan, malaman nan masu surutu, ba a masu tarbiyya ba akan shi addinin musulunci. Ita addu'a tana da kishi biyu. Akwai ta tambaya, akwai ta ibada. Ba ita ma'anar addu'a ita ce ibada. Kuma Abdullahi ibn Abbas ya ce addu'a ita ce ɓargon ibada. So ku bi sannu. Tambaya ta wani abu, akan me kake tambayar? Akan takadiri na Allah Subhanahu wa ta'ala ba shi yiwuwa, ba abin da za ka samu. Inda akan takadiri ce, to ba abin da za ka samu. Tunda ba za a kawo maka manzo ba. Kai annabi ne, to ka isar da abin da manzon ka ya zo da shi. To, sannan kuma in ta ibada ce, an riga an gama ta, zaɓe za ka yi. Yanzu ne sallar isha'i, zaɓe ne aka bani. Ba tilas na in yi ta da farko ba, ko kuma tsakan lokaci, a'a, ina yin ta ne ƙarshen lokacinta. To wannan shine ibada. Na karanta abin da surorin da manzon Allah ya karanta ran Alhamis da isha'i. Ban yi zaɓe na kaina ba. To wannan shine ibada ta biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kuma ka ce ne kana son kai wani abu naka na kanka, bari in baku wani labari. Kamar shekaru 50 da suka huce, ina likita a Funtuwa. Funtuwa kuma magami ne na motoci. Akwai haɗari. Lokacin nan 75 kenan, idan aka yi haɗari aka mutu, to 'yan sanda za su kawo maka mataccen da takarda wadda za ka cika, menene ya sa Shi mutumin wanda ciwo ya je ya mutu, ba mu yankawa ba, postmortem muke ba, muna yin shi ne kurin dai na me ya kare, menene ya kare da sauransu. To ana biyan kuɗi. Na manta ko nawa ake biya. To wani wata an yi haɗari da yawa. Ana 'yan sanda in kai ka cika fom, ɗan sanda zai zo ya amsa, sai ya kai sa treasury a biya ka. To wannan wata an yi haɗari da yawa. Sai aka kawo mani kuɗin da kuma albashina. Sai na ga ina da kuɗi da yawa. Sai na ɗauki wannan kuɗin na matattu na riƙe a hannuna. Ba zan manta ba, bayan na sallar la'asar sai na zauna ofis, raina ya ɓaci. Sai na ce, Allah, yanzu da wannan abin zan yi arziki? Raina ya ɓaci wallahi. Na zauna na yi shiru, na yi shiru, na yi tunani, na ce, Allah, da wannan abin zan yi arziki? Ina fata wato a yi haɗari a mutu don saboda in yi arziki. Na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru, na ce, Allah, ba na son wannan abu. Ba na so Allah. To kusa abin da ya faru? Wallahi daga wannan lokacin, daga wannan watar har na bar Funtuwa, na yi shekara ɗaya da ko wata nawa ne a Funtuwa, don na je ƙarin karatu 77. To June, watakila June 76 ko so wajen October ne ko nawa ne aka man transfer na dawo Kaduna. To wallahi daga wannan lokacin har na bar Funtuwa, wallahi ba na samun abin da ya fi guda biyu ko uku. Ba na samun abin da ya fi matattu guda biyu ko uku haɗari. To wannan shine as'ala, sa'ala. To duk wani malami wanda yake ce maku yi addu'a, ƙarya yake, ba abin da Allah zai maku. In takadiri ne Allah ya ce ga za ku zaɓi shugabanni. Kuma kowane shugaba ne in bai sallah, bai limanci, wallahi ƙarya kuke yi. Ba inda za ku je musulmai, ƙarya kuke yi. Sai dai in kuma da Allah ya karya alƙawarinsa wanda muka yi da mu da shi, da shi da mu lokacin da muke cikin cikin Annabi Adama alaihi salam. Ya ce zai aiko mana da mutum da littafi. Kuma Allah ya ce, "Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari." In, menene in a cikin Larabci? Ba sharaɗi ne ba? Menene makkannahum fil ardi? Shugabanci. Me zai fara? Aqamu salati. Menene istiqamin salati? An ce duk cikin malamai ba wani wanda ya ba da bayanin abin da ake nufi da istiqama wanda ya fi Abdulkadir Zailani. To ku je ku karanta abin da Abdulkadir Zailani ya ce. To kowa ku me same ku musulmai? Ba ku da komi wallahi, an rushe ku. Fawaid ta gwada, ta buga kuɗin yanzu Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah. Ban sani nasu ko guda nawa ne. Na ga kamar ko guda 16 ne ko nawa ne. Nawa 36 ne. Sun ce 170,000, 170,000, wa zai iya saye yanzu? Wa zai iya sayan wannan littafin 170,000? To ni ina da shi shekaru 30, ya wuce shekara 30. Sun gwada Muhalla ta Ibn Hazm ko 95 da ko 100 da ko 95,000 da ko 150,000, wa zai iya saye yanzu? Ina da Muhalla ta Ibn Hazm shekara 12. Menene ban karanta ba? To wallahi an gama da ku musulmai, ba inda za ku je, tunda ba ku son gaskiya, ba ku son tsaye da Allah shugabanku, ba ku son koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tsaida shi a matsayin Allah subhanahu wata'ala shugabanku. Ba ku son duk wani musulmi ɗan boko wanda ya san addini zai iya sallolin nan guda biyar, ya san su.
Zai iya sallar Juma'a a lokacinta, zai sallar Idi a lokacinta, shugaban ku wallahi ba ku so. Tunda ainihi mai kuka mani. To ƴan uwana musulmi, wallahi an gama da ku. Ba abin da za ku yi. An ce da tsohuwar zuma ake magani ko, to kuma ba kuma da tsohuwar zuma ma. Assalamu alaikum.